Na zo ne in yi godiya ga His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf a bisa wannan dama da ya bani na zama Senior Special Assistant ɗin shi on New Media. I guess already ba zan ce field ɗina ba ne, but particularly dama that's abin da na ke ta yi wa Kwankwasiyya. Ko da yaushe I'm on social media, I'm trying my best in ga cewa ina kare martabar Kwankwasiyya. Although mun san dama za ta yi mana, dama Kwankwasiyya tsari ne na yi wa mutane rana. We know dama za ta yi mana rana, but I guess ban ɗauka it is going to be as fast as possible ba. And wannan like muƙamin da aka bani is one of the highest a wannan lokacin.
Kina ganin kin samu babban muƙamin da baki tsammani ba.
Exactly. And ko a da muka tallata Kwankwasiyya babu wannan abin da aka ɗora mana na muƙamin da aka ɗora mana na media, ballantana yanzu. Dama muka yi ba wani muƙami, yanzu kam kaga sai a zage dantse. Assurance nake ba wa His Excellency na cewa
Wato kina tabbatarwa cewa yanzu aikin ki zai ci uban na da.
Eh, like he will be very proud cewa ya bani wannan appointment ɗin, because zan yi delivering everything, every bit of it zai zama one of the best.
Kina fatan Abba Gida Gida ya alfahari da muƙamin da ya baki, za ki iya ƙoƙarin ki ki ga kin yi abin da ya dace.
Zai ma yi. Insha Allahu. In Allah ya yarda, I will make sure zan sa su zama very proud in Allah ya yarda.
To, saboda ƙalubale na rayuwa, na san a baya ma an ci karo da ƙalubale, yanzu tunda an kai ga wannan mataki, wace ɗan ba za ki ƙulla na ci gaba da al'amura tare da kowa da kowa?
Ni dama duk waɗanda suka sani sun san dama ni ta kowa, like kamar yadda Baba Buhari ya ce, I am for everybody and I am for nobody. I am for everybody. Yanzu seat ɗin nan means I am for everybody. An bani appointment, na zama ta kowa. So whatever ma abin da ya faru a baya, za mu ajiye shi aside. Duk wanda zai baka gudunmawa, regardless of kowane ƙalubale ne tsakaninku, ba za ka ƙi yin mu'amala da shi ba.
To, su masu amfani da kafafe na sada zumunta, wanda kuna daga cikin waɗanda aka zaƙulo daga cikinsu, wane ɗan ba za ku yi ko kuma me za ku yi wajen ganin su ma an ci gaba da tafiya da su?
Kamar ya?
Sauran abokananku da suke amfani da kafafen sada zumunta.
Waɗanda ba a ba mu muƙami ba? Eh, dama ai ka san mostly ba wai idea ce ta mutum ɗaya ba. Zai iya yiwuwa ka yi tunanin kaza, wane kafin ka yi tunanin shi ya yi tunanin kaza. Na ga taɓa gaya maka cewa mu dama cumulatively ake haɗa ideas guri guda ya ba da content guri ɗaya. So wannan ma kujerar da aka ba da shi ke ƙara ƙarfafa wa 'yan team ɗin da muke aiki da su gwiwa na cewa at least gwamnati ta san mun yi kuma tana expecting mu ci gaba. So duka mu'amala ta zama kamar yadda take a da ne, ba abin da ya canza. Za mu yi content, za mu yi creating content together, kuma insha Allahu dukkanmu za mu yi benefiting.
Kamar ke da aka saba gani kina fitowa a shirye-shiryen ku na Ina da Hujja, shin za ki ci gaba da fitowa ne ko kuma yanzu za ki sanya wakilci ne ki mai da hankali akan aikin da gwamna ya baki?
Ai shine aikin gwamnatin da ya bani ai. New media aka bani. That means zan yi dama can me media, ka yi rubutu da content, ka rubuta wani content mai kyau, ko ka yi video. Dama ina video, ina rubutu. Ina yin video ana sawa a duka social media, ina rubutu a Twitter, ina ƙoƙarin ganin cewa if governor ya yi wani new implementation an yaɗa. That is the same thing. Irin mu dama su ma sai suka ga abin da ya kamata suka bani. So that means kawai daga inda na tsaya za mu ɗora. Ba abin da zai canza.
Yanzu za ku ɗora daga cikin abubuwan da kuke fitarwa na tsare-tsare da ayyukan da gwamnatin Kano da manufofinta za ku ci gaba da yaɗawa.
Tabbas. Wannan kuma gabatowa 100 days ɗin Abba. Iya abin da Exactly.
Kwanaki 100 akan mulki.
Iya abin da zan iya cewa shine a jira zuwan mu.
Kuna da saƙo kenan.
Sai dai a jira zuwan mu.
Amma ya kika ji lokacin da kika ji sanarwar sunanki ya fito a cikin waɗanda aka ba muƙamai?
Wallahi ban yi bacci ba. Kasa ban ma san ba an mun ba ma particularly, kawai sai dai ana ta kira na a waya, ina hira da mamanmu sai ban ɗauka ba. Ana ta kira na, ƙarshe dai kawai sai na ce musu bari in ɗauki wannan waya. Ina ɗauka aka ce min in je in gani, jikina na rawa. Na je na gani. Ban iya bacci ba. To dama waɗanda muka yi aikin da su Su ne first mutanen da na fara kira. Su ɗin ma ba wanda ya iya bacci, waɗansu na bacci na tashe su. Kawai kalla suke yi ko like, and abin da ya ma ƙara min daɗi is the fact that na tafi all my social media pages da platforms ɗina, more especially, this is actually a shout out to my Twitter friends, because abin da daddare ya fito sunan tun wallahi daga lokacin zuwa safiya ba zan iya faɗin cewa ga massive mutanen da suka min congratulation ba, wanda ban yi expecting a wannan ɗan ƙaramin lokacin har sun fahimci ni ba ce. Ni da kaina ban ma kai ga posting ba. Ina ga kafin in yi posting cewa ma an bani muƙamin, mutane fiye da 50 sun riga sun su ma suka ma calling attention ina cewa ga abin da ya faru, and I was very happy. Na yi ƙoƙarin ganin cewa na yi replying kowa ba, amma to some extent I lost count. Amma I was very happy, duk wani wanda yake tare da ni was happy. In fact, wallahi mamanmu ma kwana ta yi tana sallah because tana kallon yadda abin ya kasance. Mutane da yawa ba sa tunanin cewa za a rabauta da wani abu, but on the long run kawai sai na ga sunana.
To, amma wane sauyi kika gani bayan fitar sunanki zuwa yau?
Sauyin kamar ya?
Wataƙila mutum nawa ne suka karɓi lambobinki a waɗannan kwanaki? Kin samu sauyi ko kuma irin adadin da ne?
Ba wai irin abin da ya sa ban tunanin shi a matsayin sauyi ba, because already dama normal in na fito daga gida mutane da yawa already an san face ɗina. In dai zan haɗu da new face, minimum of mutum biyar nake haɗuwa da su a rana. So kawai bambancin ranar shine da na fito, maimakon a ce za a tsaya karɓar namba na, duk wanda ban sani ba, duka 'yan unguwanmu ina tahowa, everybody congratulations kawai ake yi mani. To amma a lokacin sai bai zama min sabon abu ba, saboda dama an saba tsaida ni ana cewa wance a 'yar amana Kwankwasiyya, yau na ganki. So ba sabon abu ba ne ba, amma congratulations ɗin ne yasa abin ya zama kamar abin farin ciki. Ina tafiya kawai a tsaida ni congratulations, ko kuma ina cikin adaidaita sahu wani na kan mashin yana 'yar amana congratulations. Sai na ji na zama celebrity rana a jihar Kano wallahi. A Twitter ma sai da na zama celebrity. Wallahi sai congratulations suke min, nagode, nagode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Akwai na hannun daman ki Shamsu.
Na.
Wasu na cewa wai daga yin naɗin nan har kin fara ajiye shi a gefe.
Ai ba zai ajiyu ba, na gaya maka 'yan team ɗina su ne farko. Kuma I guess a cikin 'yan team ɗina ma shi ne number one da na fara kira. So ai ba zancen ajiyuwa ma. Zancen ma 'yar amana ba fa ta Kwankwasiyya ba ce kawai. In dai muna mu'amala da kai, ni 'yar amana ce. Ina riƙewa.